Ba kawai yaran masu kuɗi ba, hatta talakawan iyaye wasu na cin bashi domin tura 'ya'yansu karatu a ƙasashen waje. To ko me yasa 'yan Najeriya ke yawan sha'awan fita karatu ƙasashen wajen? Ga wannan.
Yau koke zan yi, Ubangiji ka ida nufina, ida nufina.
Ko a wannan shekara mutane kusan miliyan 2 ke neman shiga jami'a a Najeriya, duk da cewa kuma fiye da rabin su na da sakamako mai kyau da ya ba su damar shiga, amma ƙasa da 300,000 kacal jami'o'i 170 na ƙasar ke iya ɗauka. Misali, Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ita ce mafi girma a arewacin Najeriya, to ko ita ba ta iya ɗaukan sabbin ɗalibai sama da 15,000 a shekara, bare irin su Kasu a Kaduna ko Skyline da Maitama Sule a Kano.
Wayo kai cuna Nigeria ta Nigeria.
Ba abin mamaki ba ne ka ga graduate na secondary bai taɓa ganin kayan lab ba, bare kuma a ce ya yi separation techniques. Ko ni na taɓa ganin graduate na electrical engineering amma bai san yadda ake wayarin wuta a gida ba. Kwaɓar har ta kai ana yaye likitoci masu ba da maganin hawan jini ga mai ciwon olsa. Wataƙila shi yasa ko aikin gina gada ba a baiwa injiniyoyin gida sai ƙwara ko 'yan China a Najeriya.
Wayo kai cuna Nigeria ta.
Yajin da malaman jami'a suka daka yau ya wuce rabin shekara bai ƙare ba, shi ɗalibai ke afawa suna shan ruwa. Ko mu da muke digirin farko a Najeriya mun taɓa share watanni 9 muna zaune a gida. Karatun shekaru 4 amma a tale muku ita zuwa 5 har ma 6. Wayewa, sani da bin dokoki. In dai ba ƙwaya ko sharholiya mutum ya je yi ba, za ka ga waɗanda suka yi karatu a ƙasashen waje sun fi na gida wayewar rayuwar duniya. Ko da yake dama an ce tafiya mabuɗin ilimi. Akwai wadda za ka ga sun yi primary, secondary har da NYSC a gari guda ba su taɓa fita wajen garin ba. Waɗannan su ake kira da kifin randa, ba ma na rijiya ba.
Wayo kai cuna.
Duk da cewa tsadar kuɗin makaranta ya fi na gida, amma mafi yawan ƙasashen duniya ɗalibai na more tallafin karatu ba irin na gida ba, ko a ɗauke maka biyan rabi, ko a ɗauke nauyin karatun ma gaba ɗaya in dai kana da ƙwaƙwalwa, ko kuma wasu ƙasan su baka damar aikin samun kuɗin rabuwa da wulaƙanci. Wani abin mamaki shine duk da cewa firamare da sakandaren Najeriya su ma ba kyau suke da shi ba, amma za ka ga idan ɗan Najeriya suka shiga wata ƙasa karatu sai su zama 'yan mun zo garinku mun fi ku iyawa. Akwai wani ɗalibin da jami'ar Najeriya ta sallame shi don ba shi da ƙoƙari, bayan shekaru 4 sai gashi da first class daga UK. A yanzu ma jami'ar da ya gama lallaɓa shi take yi ya zauna ya yi mata aiki. Haka dai za ka ga 'yan Najeriya musamman na arewaci sun zama jakadun arziki duk inda ka tsince su a cikin duniya.
Kishin ƙasar ka da 'yan ƙasa ta Nigeria.
Daga cikin wannan ofis ɗin a ƙololuwar wani bene a ƙasar Turkiyya, irin matasan arewacin Najeriya ne da suka ɗaukaka, kuma suke ƙoƙarin ganin na gida su ma sun ɗaukaka. Kowane lokaci suna nemowa da taimakon 'yan Najeriya masu sha'awar karatu a ƙasashen Turkiyya da Cyprus. Irin wannan hidima ya sa suka buɗe wannan kamfani mai suna Sota Educational.
Mazajen baya Najeriya sun samu a hanya. Najeriya.
A yanzu haka ma duk mai sha'awar karatun nursing, dental, physiotherapy ko pharmacy kusan kyauta a ƙasar Turkiyya ko Cyprus, to lallai ya tuntuɓi waɗannan matasa domin kuwa ta kamfaninsu mai suna Sota ta samo gurbin waɗannan karatu a jami'o'in Turkiyya da Cyprus. Ga maza ko matan da takardun sakandarensa suka yi kyau, za ku iya samun sauƙin kuɗin makaranta fiye da kashi 25 cikin 100. Idan ma ƙoƙarinku ya hauhawa a shekaru na biyu, kuna iya samun tallafin karatun da za ku ci gaba da karatunku kusan kyauta a wannan jami'a, inda kwakwalwar na jan karatu yadda ya dace. Idan kuka nemi kamfanin Sota Educational, ba ku da damuwar neman admission, neman visa, bare kuma shan wuya a matsayin sabon ɗalibi a ƙasar Turkiyya ko Cyprus. Sota Educational, karatu don hasken gobe har da na jibi.
Nigeria ta.